Ki san cewa ke kina karya kanki kenan. Kina da kyau, ki fito a ganki a yaba kina da kyau. Iyakacinta kenan fa a ce tana da kyau, in ta kwanta ba ta iya bacci don sabawa Allah ta yi. To wannan fitinan da kike yi ma mutane shekaru 5, 6, 10, waɗansu sababbi kuma sun taso, su ake so a gani ba ke ba, kin zama baki da kyau. Su ake so a gani, in kin zo wajen ma haushin ki ake ji, sai a yi tsaki a kau da kai. Da ko da ke ake. To wacce ta je ta yi aure ta zauna gida ta hayayyafa ɗin, ta fi ki tsawon rayuwa. Saboda me? Ke rayuwarki ta tike daga lokacin da aka zo ba son a ganki. Saboda sababbi kuma sun taso su ma ɗan sha kaza 20, ba haka ba ne ba? To wacce ta je ta yi aure ta zauna ta hayayyafa ɗin, ta sha wahala ta hayayyafa ta menene da menene, tana cikin rayuwarta har ran da za ta mutu. Wai kada ka taba tsammani cewa abin da ake yi da 'yan siyasa, da 'yan kasuwa, da malaman makaranta, da malaman masallaci, da mata, da abubuwan da ake yin nan, ba za a taba fin ƙarfin Allah ba. Kuma ba za ka taba saba wa Allah fa ka ci nasara ba. Duk waɗanda kake gani siyasar nan, jin daɗin su iya jin da in ya ɗebi biliyon, jin daɗin shi shine sa riga mai kyau, ya hau mota mai kyau, ya gina gida mai kyau, ya ci abinci mai kyau. Iya jin daɗin kenan, amma zuciyarsa wallahi ba tallahi baya jin daɗin. Sai ya je ya kwanta ya kasa bacci, sai ya sayi bacci. Haka waɗannan da suke kawo suna fitinan mutane, aka ƙyale su, ba wanda zai ce musu wani abu. Sunan wasan kwaikwayo ne, sunan menene da menene, cikin fitowa social media ce, cikin menene da menene. Ki san cewa ke kina karya kanki kenan. Kina da kyau, ki fito a ganki a yaba kina da kyau. Iyakacinta kenan fa a ce tana da kyau, in ta kwanta ba ta iya bacci don sabawa Allah ta yi. Ba za a taba sabawa Allah kuma a ci nasara ba. Sa'an nan kuma riban mai kika ci? Shekarun ki, kina da ƙarancin shekaru, ga jiki duka da kyau, ga ko ina lafiya, ko ina sai ko menene da menene. Ki kalla mana ki gani, kowace shekara in Jamus ta turo sabon Marsandi, tsofaffin Marsandi ya ake da su? Sai a yaya? In Japan ta kawo Toyota, tsofaffi sai a yaya? To wannan fitinan da kike yi ma mutane shekaru 5, 6, 10, waɗansu sababbi kuma sun taso, su ake so a gani ba ke ba, kin zama baki da kyau. Su ake so a gani, in kin zo wajen ma haushin ki ake ji, sai a yi tsaki a kau da kai. Da ko da ke ake. To wacce ta je ta yi aure ta zauna gida ta hayayyafa ɗin, ta fi ki tsawon rayuwa. Saboda me? Ke rayuwarki ta tike daga lokacin da aka zo ba son a ganki. Saboda sababbi kuma sun taso su ma ɗan sha kaza 20, ba haka ba ne ba? To wacce ta je ta yi aure ta zauna ta hayayyafa ɗin, ta sha wahala ta hayayyafa ta menene da menene, tana cikin rayuwarta har ran da za ta mutu. Ta tsufa, ta yi furfura, ba za a yi, jikoki na nan suna ta fama da ita, suna rarrashinta, suna wasa da ita, suna ba sa gajiya da ita. In ba su ganta ba hankali su ba zai kwanta ba. Da ke da ita waye fi tsawon rayuwa? Wa rayuwarsa ta yi albarka? Saboda ta zauna ta hayayyafa, ta samu ƴaƴa, ta samu jikoki. Ke kuma kin je kin fitini mutane shekaru 5 zuwa 10, in baki mutu ba kenan. Sai ya zama na lokacin kuma wayan sababbi sun taso, kuma lokacin da suka taso din, kayan gyare-gyaren ma wacce kika yi amfani da su sun zama tsohon yayi, an kawo sababbi. To lokacin waɗanda suka ɓata miki da rayuwa ɗin ba sa so su ganki, in sun ganki ma haushi suke bi su kawo da kai, wannan ta ishi mutane, wannan kaza kaza. Saboda sababbin fuska ake so, da sababbin ƙirji, da sababbin jiki. Za ki zauna ne shekara 10, shekara 20 kina nan lafiya lafiya? Eh? To shi yasa sai a yi musu magana, kina cutar da kanki ne, ba alheri kike ja ma kanki ba. Kuma ke kin fi kowa sanin cewa jin daɗin da kike ji shine ki fito a ganki a ce kin yi kyau. Iyakacin shi kenan fa, wallahi. Wallahi iyakacin shi kenan.